Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau kusan darasinmu na hudu akan abin da ya shafi DEX trading, wato decentralized trading. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ƴan uwa, barkamu da haka, sannan kuma da sake kasancewa a daidai wannan lokacin. Ina muku barka da warhaka da kuma barka da wannan lokacin. So kamar da ku sani, in our previous days mun yi kusan part 1 da part 2 da part 3 akan abin da ya shafi DEX trading, wato decentralized trading, wanda yanzu yau za mu yi insha Allah part 4 akan 30 days da muka ce za mu yi muna karantar da abin da ya shafi DEX trading, ko kuma ce za mu ɗauko wasu important thing akan abin da ya shafi decentralized trading mu karantar da dai sauransu. So yau course ɗin namu, ko kuma ce bidiyon namu, zai bayani ne akan kusan topic mu shine candle psychology and reading fear and greediness FOMO. So amma kuma sai na ce gaskiya za mu tsallake zuwa na, saboda ni a ganin yawo wannan topic da za mu zai fi shi important and why narrative akan ban dai sa topic ba, amma da mu bayani akan narrative na coins, like coins menene important between, ko kuma in ce what is different between and narrative and, misali za mu iya cewa a coins, a DEX trading, what is different between narrative and candle misali and chart. So kamar da ku sani, a DEX trading in zaka yi siya coins, maybe kafin ka siya coins, what I dukkan ku kusan kowa da kowa a misali yakan diba narrative na coins ko kuma ka duba maybe chart da dai sauransu, ko a baka signal maybe. So kafin mu je dai deep a wannan karatun, akwai wanda har yanzu ba su yi liking ba, so please ku yi liking, ku yi share din wannan bidiyon, sannan ku yi subscribe idan kuna kallon mu a YouTube. Idan kuma a TikTok ne, ka yi liking din wannan bidiyon, sannan ka faɗa mana ra'ayinka a comment section. And akwai wanda suke bi na private akan wai in tura musu link na Telegram. So I think already link din yana profile, link in group din yana profile, link in group din mu yana na Telegram yana profile dina. And still ga wannan din mu na Twitter handle din mu na mai suna Musti Tech, wanda already an yi verified ɗinsa. In dai ba shi bane, definitely kar ka yi following din kowane account wanda ba shi ba in ka gan shi bai da wannan, saboda akwai scammers da suke amfani da suna suna bude account, especially a Telegram. So wannan dai Twitter ne dina ne, wanda shi ma link ɗinsa na profile. Idan ka taba link na Linktree, zai kawo ka wannan page. Wannan important thing ne wanda mutane suke tambaya na. Ya kamata ku join Telegram ɗin nan, saboda can ne za ku ringa samun full abubuwan da nake sawa. Kafin mu je deeply, gashi nan wannan, bari page ya buɗe kafin mu shiga karatu kenan. So wannan shine page ɗin. Idan ya kawo ka ne, zaka ga akwai Telegram link na shine farko, akwai YouTube, akwai X, wato Twitter kenan. It's very very important kai following wannan Twitter din. Yana da kyau ka je Twitter kai searching Musti Tech yanzu nan idan kana kallon wannan bidiyon. So idan ka zo, za ga duka duk wani link, WhatsApp dina, TikTok, Instagram, duka zaka iya following dina anan. So wannan shine. Kamar da ku sani, za mu yi bayani akan menene important da best thing da ya kamata a ce mutum ya fi la'akari da shi a coins. Misali, idan kuka lura ga cewa da yawan ku in za mu siya coins, maybe mukan siya coins ne misali bayan mun diba wani abin da ya shafi maybe like, misali kukan siya coins ne misali bayan kun duba maybe chart na coins ɗin nan, misali kamar wannan coins din, misali kukan duba chart ko kuma kuna diba narrative na coins ne, ko kuma ana baku information ne, wato signal. So gaskiya bari faɗa muku what I believe ni, kamar da na rubuta a nan, kamar da na rubuta, in DEX trading, the narrative, the story or trend behind a coin and information on chain data, update, community dev activities are more powerful than chart alone. So gaskiya des industry a DEX trading, story na coins da kuma behind a coins, ko kuma story or trend behind a coins, ko kuma information akan wannan coins din, ko kuma update da aka baka a wani coins, ko community ko dev activities etc are more powerful than chart alone. Ya fi ƙarfi ka fi sanin shi, ka fi sa ka yi mastering ɗinsa akan ka je ka yi wani mastering ɗin wani candle. In dai kai DEX trader ne, akan ka je ka yi mastering ɗin wai chart ko misali ko irin su Fibonacci retracement. So wannan is more better than duka kai focusing akan wannan, saboda wannan abu ne wanda a kowane trading ana applying din. So yanzu idan muka ɗauka Fibonacci extension ko Fibonacci retracement, za mu ga cewa a kowane trading za ka iya applying wayannan tools ɗin dukansu. A kowane trade ana iya using da su. But a DEX trading, what I strongly believe shine ka mai da hankali akan narrative, ka kware akan sanin coins and sanin information na coins, ka kuma san cewa wani dalili. Yanzu misali akwai abubuwan da ba kwa yi da yawan ku. Misali, mutum kawai idan ya zo ya siya coins, ya shiga kawai ya fita, shikenan. Idan coins ya zo ya bashi riba, maybe ya bashi 5x, definitely da yawa za ga mutum ya shiga coins ne. Idan na ce 5x ga sabbin traders, abin da ake nufi ana nufin 500%. Idan ya baka 500%, like za ka ga wani Misali, bare kawai zai fita ne da profit din, amma bare tsaya understanding what behind that coin, menene yasa wannan coins din ya kai ga wannan matakin har ya bashi wannan 500x din. Akwai dalili a har bashi wannan 500%, akwai dalili. To dukan ba ma duba wannan dalilin. To shi yasa gaskiya wani bi za ka ga abubuwan namun sai a hankali. So abin da yake da mahimmanci shine information is the best thing da zaka duba a coins. Yanzu misali wannan coins, abin da yasa na ce muku haka, kun gan shi nan sai da ya kai 300, yanzu nan sai da ya kai 300K, gashi nan kuna gani. To bari ku ga a nawa na samu coins nan. Kun gani? Wallahi a 30K. Kun gan shi nan, tun yana 30K na same shi. Me yasa na same shi? Information. Yanzu misali a ce wai kawai ina amfani da Fibonacci retracement ne, na isa in shiga, ko kuma ina amfani da wani tools ne daban, na isa in ga coins in shige shi directly? Dole sai na jira bani confirmation, maybe na tools da zan yi amfani da shi, maybe in zo in zana tools na, maybe ya bani wata 50% ko 1x. So amma in kana da information akan token, da ka ga ka samu sama da 20x. Kun ga na same shi a 30K market cap, gashi nan, wanda kun ga sunan coins ɗin acting. To amma yanzu yana cikin trending coins ma, ina tunanin a nan sai da kai 300K. I think idan muka ƙirga da calculator muka ga cewa 30,000 30x, idan muka ƙirga da calculator muka ƙirga misali ma mukaddara na shi, mukaddara 30K times nawa kenan? Ya kuma zai bamu, ba ma sai mun ƙirga ba, zai bamu almost times, zai bamu times 6 ne ko? Idan muka ƙirga 30 30 so tara, zai bamu 300K. So kun ga wannan coins din ya zo ya bada 9x, 900%. Idan ka shiga da dala 10 ko dala 50, dala 50, sai ya bani dala 50 ɗin nan so tara. So kaga gaskiya information is the best thing da ya kamata ku yi focusing akai, ba wai mutum ya je yana focusing akan chart ba. It's very very important ka je ka koyi technical analysis, ka iya ka kware. For ka sani cewa a DEX trading narrative is more powerful, narrative is more powerful than chart. Dole ka yadda da wannan, ko baka yadda ba ma, maybe in ka fara trading din zaka yadda. So abin da nake so ku fahimta shine ya ake ganin misali narrative, why narrative is everything. Every form start with a story, not chart. Narrative coins, meme season, layer 2 hype, soul narrative. Na ɗan yi rubutu ne akan shi. People buy story, not just a candle. Mutane suna siyan coins. Duk wani coins da kaga mutum ya siya, yana siyan shi ne dalili, ba wai kawai saboda candle ba, especially a DEX trading. DEX trading, most of the coins da kaga mutum ya siya, ya siya shi ne by ya siya stories ne, not just a candle. Because a Twitter idan aka shigo, misali ka samu information akan token, misali ka sami information akan token, na sami information akan token ne mostly, na zo na posta a nan, ko kuma idan ka shiga misali, idan ka shiga misali ka shiga mukaddara cewa ka shiga, na zo na posting na coins, ka shiga ka yi trading wannan coins din, ka kai direct information ka samu, ba information ka samu daga wani na ba. Ko kuma misali wannan coins din akwai wani abu da ya kunsa, maybe yau Trump ya yi wani abu, inda kun san DEX trading yana bin hype, yana bin news. Kamar gashi page Elon Musk yanzu. Elon Musk irin wannan post din da ya kawai ya magana akan "Try typing the Grok logo on upper right or any post of instant analysis." Wannan post din da ya turu, wannan post din sai ga an creating din coins. A misali an sa mishi logo din wannan hoton da sauransu. Immediately kuma da creating wannan coins din, kai kuma ka dama ka riga ka ga maganar Trump, sai ka zo ka fara searching important words akan maganar da yi. Misali a cikin maganar da ya ka sami important words, maybe ka yi search akan wannan coins din, maybe ka sami early call, ko kuma immediately kana shiga coins din sai ka ga cewa ai wannan coins din bai wuce minti 5 da kirkirtar nisa. In call Trump ya yi magana 22 minutes ago, sai ga maybe ko wannan coins din ai bai wuce 22 or 23 minutes ago ya creating ɗinsa ba. Yanzu misali kamar maganar yanzu a cikin maganar da yi, za mu iya ɗaukar misali, mu ɗaukar Grok misali nake wannan misali ne kawai, just a misali kawai, ba mu tafi deep ba. Idan karatu ya nisa, you will understand everything. And misali yanzu kawai a cikin maganganun da Trump ya yi a wannan yayi, Elon Musk ya, sorry to say. So sai yanzu kawai in searching misali Grok ɗin nan a cikin word din da ya dan mai magana kai, ya magana akan Grok, wannan AI ɗinsa na Twitter, AI ɗin na Twitter. So kun ga ya couple of 2 hour ga wani coins na ma wannan Grok menene gashi nan, a sub 1 ounce Tesla. I'm dropping $110,000 to one person who like and refers. So Asta does not reach.
So zaka je ga information akan wannan. Maybe in ma sabon coins ne, immediately zaka iya ganin shi a cikin wa'annan trending and news din da sauransu, immediately bayan kai searching wannan word din. So ka ga misali kenan kai ka sami early calls, ka sami early calls. At the end of the day zaka ka shiga coins ya zo ya baka 10x, 30x. So duk ire-iren wannan abin, to duk yawanci za ku ga cewa kusan information is more powerful than any chart. So yanzu mu ɗauka wannan coins din, sannan narrative na coins is very very important. Sannan mu ɗauka wannan bubbles ɗin, kamar jiya na sa shi, idan ba ku mance ba, jiya na sa shi shi ma a Telegram group ɗinmu, wanda lokacin da na sa shi wannan coins ɗin yana 100K, yana nan wurin ne, nan wurin yake. So amma me yasa na siya? Kuma gashi coins ɗin ya mutu. Ai kun ga cewa daga 500K ya mutu ya dawo nan wurin. Me yasa na siya? Saboda I strongly believe the coins will go up. Why? Because yanzu bari mu shiga Twitter handle ɗin wayannan page, wayannan mutanen mu gani. But da na diba handles ɗin su, sai na ga, na diba dai coins ɗin, na ga coins ɗin na da narrative, and coins ɗin is actually coins ɗin actually perfect coins ne. Kun ga page ɗin suna, na diba na ga Wobbles is the bubble face of jelly jelly spreading fun connection and a good vibes across the jelly. Na duba na ga suna da narrative, kuma they are very active community and they are serious. And na duba coins na ga coins is 100% good. Da na ga coins haka sai na siya. So kun ga cewa narrative is very very important akan coins. Narrative na duba na siya, ba wai chart din da, saboda in chart ne zan duba, maybe yadda na coins ɗin a nan, maybe I just said, "Kai, wannan coins ɗin ya mutu daga 500K zuwa nan, gashi sai wani ƙasa yake, gashi daga nan sai wani ƙasa yake, yana wani fake abin nan, fake yana wani fake moving." So definitely daga nan zan iya cewa maybe, kai, wannan fake chart ne. So amma why na siya? Saboda wannan coins ɗin yana da narrative, saboda yana da narrative. In brief, idan muka ce narrative, muna nufin the story of the coins. Misali, wannan coins ɗin me ya kunsa, me yake nufi, me dev ɗin coins yake so ya achieving a wannan coins ɗin. Definitely in dai kuna bibiyan mu za ku san da wannan. Definitely 100% inda zaka bibiye ni, zan yi breakdown duka abubuwan da ya kamata, important things da ya kamata a ce mun sani a decentralized trading. Kada ku mance da liking da sharing din wannan bidiyon. So I think na dan ƙara wani magana akai, sai na ce why information is and power, information knowing what coming before others. Kun ga abin da na faɗa kenan. Na ce muku information knows knowing what is coming before others, kafin wasu su sani, kai saboda kana da information ka riga ka shiga wannan coins. This is fastest, fast and unfiltered. No central exchange to announce news first, so whoever get on-chain info, Telegram leaks or dev update first has hook advantage. So abin da na faɗa duka dai gashi nan dai yana abin da ake nufi. Why information power? Information knows what is coming. Kafin mutane su san abin da ke faruwa, kai already ka sani. This is fast and unfiltered. No centralized exchange announce news. Game da kusan idan za a yi listing coins a decentralized trade, a DEX trading, babu wani zai zo ce maka ko wani exchange ko babu da zaka ga ta yi announcing. Definitely kun sani cewa idan za a yi listing coins, misali in kana amfani da irin Coin Market Cap, maybe za ka ganin news. Yanzu misali idan muka shiga Coin Market Cap, akwai inda za ka ga news na wannan coins din, na coins kala kala. Za a yi listing, Binance za ta yi listing kaza, wani za su yi listing kaza. Amma this no, ba lalle ba ne ka ga wai an ce maka wai za a yi listing. It's just a silent listing ake yi, baka ma sani ba, sai dai kawai lokacin da coins ya tafi wani mataki za ka zo ka gan shi. So maybe za ka ga yanzu kamar misali a nan Coin Market Cap, za ka iya zuwa ɓangaren news. Yanzu misali ɓangaren news haka, definitely in na zo ɓangaren news zan ga maybe news akan me yake faruwa a kasuwa, ko me ake hanguwa, ko suwa yake abin nan da sauransu. Amma kuma a decentralized trading baka saka ce wai zaka zo wai ka ce min wai zaka zo ka ce min wai directly wai zaka zo ka ga an sa maka wai cewa wai za a yi listing coins, ina. Amma a centralized trading normally ana haka. To shine abin da ake nufi a nan, babu wanda zai faɗa maka, amma a ina zaka same shi? Sai aka ce no central exchange to announce what new first. Sai aka ce so whoever get on chain information, sai wa'inda misali kamar mu kenan da muke posting a Telegram da kuma YouTube, maybe da Twitter haka, zaka iya samun information akai. Kamar misali sai na ce on chain information, Telegram leaks or dev update first hook advantage. So mostly idan aka yi listing coins, inda zaka sami early calls, wato information akan wannan coins din, dole sai kana bin Telegram leaks channels, dev update. Aka ce dev update, developers masu kirkiran coins kenan. Dev, kai ma zaka iya zama dev, ni ma zan iya zama dev. Karka zaka iya creating din coins. Akwai dev wanda suka kirkiran coins din da kuke siya. So duka mutane ne kaman kai kaman ni. And Again, ODEV update first has a hook advantage. Example, if you have noticed new token being added to Raydium pools. Misali kamar yanzu irin like wannan information ne, kamar misali nake cewa idan misali ka samu alert cewa already an yi adding wani coins a Raydium pools. Na san duka wannan bayanin ba lallai ku understand ba, saboda idan na ce Raydium pools ba kuma zai fahimta ba, amma muka tafi deep you understand insha Allah. Dev wallet active or Twitter community information. Yawa, sai dai wannan za ku fahimci me nake nufi. Dev wallet, wannan Raydium din decentralized trading platform ne wanda duk wani coins da kuke gani ana kirkira da ku gan shi under Raydium, especially in dai fund.fund ne. In dai duk wani coins da aka kirkira under Solana, mostly da ga mutane sun fi kirkiran shi under Raydium ko under fund.fund. So dev wallet kuma irin bibiyan dev wallet. To bari faɗa muku wani abu kwara biyu. Kun ga wannan abin na farko, bibiyan dev wallet, wallahi shine the most likely da zan ce zaka iya samun big information akan token. Na ɗaya, in dai ba wai connection kake da shi tare da dev ba na coins ba. So wannan abun ne na biyu shine dev wallet, ka ringa tracking wallet na dev. Twitter community forming that insiders da kuma Twitter irin communities haka, that insider level info before hype da sauransu. So chart versus narrative. Chart shows what happened, narrative and information shows what will happen next. Aka ce chart yana faɗin abin da zai faru ne. Yanzu misali idan muka ɗauka wannan, idan muka ɗauka, sorry to say, idan muka ɗauka yanzu, idan muka ɗauka misali muka zo chart na wannan coins ɗin, misali yanzu a matsayinka na technical analysis, misali a matsayinka na misali na ce yanzu kai wani zo ka min applying fundamental akan, ko kuma zo ka min ka duba min in your technical analysis understanding, ko kuma a matsayinka na wanda ya iya technical analysis ko kuma kake da experience akai, kaman analysis na wannan coins ina za ta tafi? Babu yadda zaka ce min. To coins ne is just a one candle and it's just a first bullish. I think coins bai wuce, it's just a first hype ake cewa. So and in coins kuma ko kuma bai wuce irin ko awa ɗaya bai da creating ba, ko awa ɗaya bai da creating ba. So kaga anan definitely dole ga 45 minutes anan definitely dole information zaka yi amfani da shi. Misali ka duba wannan coins din, me dev din yake ƙoƙarin yayi akan wannan coins din? Yana ƙoƙarin ya creating wani abin ya future ne, ko yana ƙoƙarin ya ga wannan coins din ya an samu alheri da shi. So just shine kawai abu mai muhimmanci da zaka duba. So shi yasa aka ce shi chart yana nuna abin da zai faru ne iya yanzu, shi kuma narrative and information show what will happen next full. Shi zai faɗa maka abin da zai faru ne gaba ɗaya ma akan coins next da sauransu. In coins na da alamun ya ba da alkhairi zaka gani. Smart traders combine both. So duka dai ana son ka haɗa biyu, ka iya narrative technical analysis. Yana da kyau ka je ka koya technical analysis, ka iya shi sosai da sosai, and kuma ni kuma ka zo ka dinga koyan misali narrative na, saboda bamu da can da zamu yi wannan da zamu koya technical analysis. Mu kuma anan zamu koya misali an kana bibiyan insha Allah, in dai kan ka iya kware, ka kware a ɓangaren narrative na coins ne, in kana bibiya na saboda kafa zaka sani. And this traders mindset, you are just trading candle, you are trading information and emotion. Those who understand the story win before the chart shows. So alhamdulillah, ina tunanin trading karatun namu ya zo ƙarshe. Duka duka da yau mun yi bayani akan a decentralized trading chart, information na coins. Ka san information akan coins is more likely, is more better than ka san wai ka iya fundamental ko ka zo ka ma coins in applying fundamental da sauransu. So and narrative is I strongly believe narrative is the best. Ban sani ba, in kana da wani ra'ayi za ka iya samu na comment section da kuma dalilin ka na cewa ba haka bane. And again kuma, kamar da ku sani, akwai wanda ke tambaya na da wani tool za mu yi aiki. So definitely akwai link da na sa na Axiom wanda zan sa shi a cikin wannan page na Linktree, wanda an jima da yin uploading ɗinsa. Ko da dai ban yi uploading ɗinsa ba, ka taɓa link a profile na, ka je Telegram group ɗin mu, a can zan sa update akan, a can zan sa link na Axiom, sai ka taba ka je ka buɗe ya use my link. Saboda idan kana amfani da, in kai amfani da link, kamar sun ce ko suna 720% ne, menene risk ce. So akwai da link da zan sa dai a profile ina, sai mutum ya taba ya join Telegram group ɗin mu, a can zan sa link din. So kamar da na faɗa kuma again, kada ku mance da liking da sharing din wannan bidiyon. What kamar da nake faɗa muku, akwai bayanin da na mance ban muku ba akan tracking wallet. So shi ma is a part of information, narrative, and is a part of information da zaka samu akan coins. Kun ga duka wayannan wallet da nake tracking a Axiom.
Wanda kuma ina samun more information. Wannan coins din mai suna Active da kuka na faɗa muku nasa, na ce a bayanin da nake, mun samu almost 90x, 9x, sorry to say, 9x da shi. Idan kuka duba, za ku ga cewa wannan coins din na same shi ne ta hanyar tracking na wallet. Akwai wanda nake tracking wallet ɗinsa, wanda direct na ga ya sai coins din, wanda hakan na bincika coins din da kun ga. So tracking wallet is very very important at trading meme coins. So duka dai idan muka dauka tracking wallet, duka is a part of nemo information and is a part of nemo narrative na coins. Maybe ka fahimci wannan coins din me yake kokarin ya bada, ko kuma like ka dai sami information akan wannan coins din. So wannan shine. So a daidai da zamu sa, ina tunanin bidiyon namu ya kusan zuwa, ya zo ƙarshe. A daidai da za mu dasa aya ake cewa. So ina muku fatan alkhairi da kuma fatan Allah ya taimake mu. Kada ku mance da liking da sharing din wannan bidiyon. Har ila ina roƙon ku da idan dai kana kallon wannan bidiyon, kai subscribing, sannan kai liking, kai sharing. Wassalamu alaikum, mu haɗa a next video insha Allah. A next video za mu tafi part 5, wanda kuma za mu yi full bayani, mu karasa bayanan da ban bi a wasu videos ba insha Allah. Wassalamu alaikum, mu haɗu a next video.